A ranar Alhamis, 18 ga watan 5 na shekarar 2023, wata ƙungiya ta duniya mai rajin wanzar da zaman lafiya gami da ba da tallafin jinƙai mai suna International Association of World Peace Advocates a Turance, ta zaɓo wasu muhimman mutane 'yan asalin jihar Katsina da suka yi zarra da ba da gudunmuwa daban-daban ta fannin inganta rayuwar al'umma da kuma samar da ci gaba a fannoni daban-daban na rayuwa. Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na Munat Event Center da ke cikin birnin Katsina, ya samu halartar muhimman mutane da suka fito daga cikin jihar Katsina da sassa daban-daban daga cikin ƙasar nan. Zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi a majalisar dokoki ta jiha, Alhaji Abdulrahman Sale Kurabau, na daga cikin jajirtattun 'yan asalin jihar Katsina da ƙungiyar mai suna International Association of World Peace Advocates ta zaɓo ta bashi muƙamin jakadan samar da zaman lafiya na duniya, ta yin la'akari ga ɗimbin ayyukan jin ƙan al'umma da ya aiwatar a jihar nan da ma ƙasar nan baki ɗaya.
Ta tabbata ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya nuna mana rana ta farin ciki, kuma wannan abu da aka samu kamar karama ne, abu ne na farin ciki ƙwarai da gaske. A ce an zaɓo mutum daga cikin dubbai ko miliyoyin al'umma, ce an yadda shi mai son zaman lahiya ne, ya ba da gudunmawa ne akan zaman lahiya a cikin al'umma, har aka ga abubuwan da ake, aka zaɓe ni, aka karama ni. Na gode ma Allah Subhanahu wataala, kuma ina godiya ga waɗanda suka shirya wannan hidima gaba ɗaya da ita wannan hukuma ta zaman lahiya ta duniya ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna godiya ƙwarai, kuma wannan kamar ƙwarin gwiwa ne a gare mu, hidimomin da muke yi na ba da gudunmu wajen kyautata zaman lafiya a Najeriya, duniya baki ɗaya. To an ba mu ƙwarin gwiwa, za mu ci gaba mu ɗora ganin kaɗa, kuma muna fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar Katsina, ya ba mu lafiya zama lafiya a Najeriya, ya ba mu lafiya da zama lafiya a Afirka, Allah ya ba mu zama lafiya a duniya baki ɗaya.
Honorable Abdulrahman Sale Kurabau ya mana ƙarin haske akan ayyukan da suka sanya a gaba domin inganta zaman lafiya a jihar nan da ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya.
Na faɗa, albishir ɗin shi dai ne, magana ce ta zaman lafiya. Duk abin da za mu yi, za mu ba da gudunmuwanmu, mu ƙara ƙaimi akan abin da muke dama, saboda an ga abin da muke dama aka zaɓo mu. To za mu ƙara ƙaimi akan ba da gudunmuwa a aikace wajen tabbatar zaman lafiya a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya.
The official induction of Abdurrahman Saleh Kurabwa as an eminent peace ambassador with the World Peace Advocate to promote sustainable development, social progress, and social justice here in Katsina State, Nigeria, West Africa, and the world at large. Permit me, ladies and gentlemen, to pronounce and declare Abdurrahman as an eminent peace ambassador. Thank you and God bless you.
Gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya na fatan alheri ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Rimi a majalisar dokoki ta jiha, tare da yi mishi fatan alheri da ci gaba da jajircewa ga ayyukan alheri na ci gaban al'umma da ya saba aiwatarwa. Ƙarshen rahoton kenan, Hantsi Leƙa Gidan Kowa.